Fatiha bai iya ba. Shine yanzu misali, ai duk wanda ya NCE ya san wannan tsarin. In zaka fara wa ɗalibi karatu, daga ina zaka fara masa? Kamar yadda na faɗa, ba za ka ɗauko karatun profesoci ba ka karantar da 'yan naziri su fahimce ka, ba za su fahimce ka ba. So me maganganun malaman musulunci, me tsarin malaman mu gurin ba da ilimi? Shin tsallan baɗake suke su yi sufa, su tsallake littafai kusan guda 50, su dara kan wani littafi sa hau karantar da shi, ko kuma suna bi bit tadarruj? Yaya tsarin malamanmu na sunna salaf suke? To bari mu je Imamu Shaukani a cikin tafsirin shi Al-Fathul Qadir da yake cewa, wato maganar da aka ce kunu rabbaniyin, me ma'anar kunu rabbaniya? Kila yake cewa ar-rabbani alladhi yurabbi an-nas bi sighari al-ilmi qabla kibari. Me ake nufi da rabbani da Allah ce ku zamanto rabbaniyun? Shine ke cewa to rabbani shine alladhi yurabbi an-nas, shine mai renan mutane, bi sighari al-ilmi, wato da ƙananan ilmummuka ya fara basu, wato daga ƙasa ƙasa, qabla kibarihi, gamanin manyan ilimi. Idan kai malami rabbani ne, to fa ba tsallan baɗake ake ai sufa ba, a daga ƙasa za ka fara karatun. Idan ka fara da ƙasan, Allah sa kun isa can saman. In ka iya saman sai kai, amma in baka iya saman ba, ba wanda ya ɗora maka ka karantar da abin da baka iya ba. Wani ya fara kira, ban buɗe kira ba, ai haƙuri da Allah, kada bata mana darasi, ban buɗe kira ba. Da haka rabbani shine ke cewa alladhi yurabbi an-nas bi sighari al-ilmi qabla kibarihi, fa ka'annahu yaqtadi bir-rabbi, wato kaman yana koyi ne wato da Ubangiji subhanahu fi taysiril umuri, gurin sauƙaƙe lamura. Wallahi ɗalibin da bai iya huruf ba, bai iya fatiya ba, wallahi ka ɗauko masa musannaf, wallahi ka zalunce shi, ka kai shi gurin da shi a fahimtan shi zai fahimci addini, alhalin kuma hayaniya zai fahimta. Imamu Shankiti a cikin durus nashi wanda an rubuta shi sun zama littafi, yake faɗa a juzi na 20, shafi na 20 da wato biyar, yake cewa fa fi kulli ilmin maratib, yake cewa a kowane ilimi akwai martaba martaba, hawa hawa, wa mutunin zakara hal ulama, sannan akwai littafai da ake karanta wanda malamai sun ambace su, yatajarradu fiha talibul ilmi. Inda Imamu Ash-Shankiti yake cewa ɗalibin ilimi zai bi a hankali a hankali. Yace wal afdalu li talibil ilmi, abu mafi falala ga ɗalibin ilimi, idza arada an yata'allama, idan ya nufaci zai nemi ilimi, an yi akhudha bi sighari ilmi qabla kibarihi. Inji Imamu Shankiti yake cewa ya fara daga ƙananan ilimi gabanin aje manya. Baka iya mi'atu hadis ba, baka iya 50 hadis ba, baka iya al'arba'una ba, an tafi da kai musannaf. Anya akwai technology a cikin wannan? Anya akwai hankali a cikin wannan? Fa idza arada an yaqra al-aqidata falyarji ila shaykhihi liyakhtara lahu al-kitab alladhi yaqra'u alayh. Yake cewa idan mutum ya nufaci zai karanta aqida, to kawai karka je ka sungumo wani littafi. Misali ka ɗauki Kitabul Iman na Abi Ubaid, ko Sharh Sunna na Barbahari, ko Ra'iya. La, tafi gurin malam ka ce, "Malam, ina so in fara karatun aqida, wani littafi zan sa?" Malamin ya nuna maka, ba wai kai zaka ɗauki sun kuto littafi ka ka kawo malami ba. Yake cewa wato ya fara da littafai wanda suka kasance wa ya tafi gurin malami, wato ya nuna masa littafin abin. Yace masalan bi kitabit tauhid, summa tadarraj hatta tasila ila al-aqidati at-tahawiyya. Yace ka fara da kitabut tauhid, a ba mai aqida, har kai sakan aqida wato at-tahawiyya. Sannan a cikin mutunul fiqh, yace ta ka fara misali da umdatul fiqh lil Imam Ibn Qudama, summa al-Muqni', summa al-Kafi, summa al-Mughni. Wannan littafin Hanabila ne na Ibn Qudama ne, sukan fara shi daki kan daki, daki kan daki kafin saura. In ji malamin sun ce wai tasau ba da zalika ta yabluga darajatul ijtihad, ya ci gaba da yalwata karatu har ya isa matsayin wato ijtihadi. Wa yabda'u fi usul al-fiqh bil waraqat. Yake cewa usul al-fiqh kuma mutum ya fara da littafin Waraqat. Dan Allah masu kiran nan ku yi haƙuri, wala muna buɗe, ina ga zan barin kashe, barin sa shi a flight mode kawai. Yawwa, kar ku dame mu, muna sa a flight mode, muna farawa sai mu buɗe. Na'am, Imamu abin da yake cewa za ka fara da Waraqat na Imamul Haramain, akwai nazaminta na Imriti, dukka hada suka abin nan ɗinsu. Sun mai tawassau bada ila Rauda, sannan ya ci gaba da yawa karatu har ya same ne zuwa Rauda, summa al-Mustasfa, summa al-Mutawwalat, wa hakaza fil hadith yabda'u bima sahha min as-sahihain. Yace mutum zai fara da hadisai da suka inganta cikin sahihaini. Yatawassau bima sahha min as-sahihain ka umdatil ahkami Fa yahfazuha, zai fara da Umdatul Ahkam ya haddace ta. Yanzu da Allah, wanda suke cewa musannaf ba fashi nan, tsakaninku da Allah kun haddace Umdatul Ahkam? A cikin ku mutum ɗaya ya fito ya ce mu ya haddace Umdatul Ahkam, masu cewa ba fashi, in masa interview, wallahi akwai kyauta da zan bashi mai tsoka. Zan bashi kyautan inda shi ɗalibin ilimi ne, ya fito ya ce ya haddace Umdatul Ahkam, masa ja uku a ciki. Wallahi ya ce zan bashi littafi kar gashi nan na Umdatul Ahkam, kar a cikin juz'i 5, wato na cikin shuruhat na Umdatul Ahkam. Mutum ɗaya fito ya ce mu a ce masu cewa musannaf dole, wallahi zan bashi wannan littafi. Da haka ma nake cewa fara da Umdatul Ahkam ya haddace ta, sun mai koma wato irin su Arba'un an-Nawawiyya, sun mai tasu bada Umdatul Ahkam, wa yantakil ila al-Muharrar, sun mai takil ila Bulugh al-Maram, wa yatasaw ba'da dhalika fi mutun al-hadith ala hasbi ma yaqra'uhu lahu al-ulama. Malaka cewa sai ya bi wannan tadarrujin, sai ya bi wannan tadarrujin kafin ya abin nan. Yanzu dan Allah kai dan uwa, kawai kai sufa, kai tsallan baɗake, ka ce musannaf ya an yi karatu, dan halin duk wannan littafin baka yi da su ba. Kala Abu Hamid, Imamul Ghazali, wato yake cewa as-sadisa, yana kawo wato halayya da wato yin da ɗaliban ilimi za su bi, yake cewa Allah ya akuda fi fannin min fununi ilmi duf'atan, bal yura'i tartiba wa yabtadi'u bil ahammi. Yake cewa wato shi ɗalibin ilimi, wato Allah ya akuda fi fannin min fununi ilmi, kada ya ɗauki wani fanni daga cikin fanninnika na ilimi duf'atan, wato lokaci guda, kawai mutum ya sufa ya tsallan baɗake ya haura kan wani babban littafi ke dufa. Bal yura'i tartiba, a'a, ya bi tartibi da malamai suka tsara, wa yabtadi'u bil ahammi, wato ya fara littafai waɗanda suka fi muhimmanci. Ya zo a cikin Abjadul Ulumi na Abu At-Tayyib Muhammad Sadiq Khan, wato a feji na 77. Bakar Abu Zaid a cikin littafin shi Hilyatu Talibul Ilmi yake cewa man lam yutqin al-usula hurrima al-wusul. Yake cewa duk wanda shi ma nakalin maganin ne, ce duk wanda bai yi itikanin asali ba, to za a haramta masa isa zuwa ga yin da abin nan. Idan baka yi itikanin wa'annan littafan kasan ba da wannan hanyar da ake bi a isa, to ba za ka fahimci musannaf ba. Wa'annan littafan ba za ka fahimci waɗannan ba. Na'am, yace man ramal ilma jumlatan dhahaba anhu jumla. In ji Imam wato Bakar Abu Zaid yake cewa duk wanda ya nemi ilimi jumla guda, wato aka haura da shi sama, to a tarike yake guduwa. Amma idan ka bi shi bitadarruj, shi ilimi kamar matakala ne. Idan ka taka na farko, to zai taimaka maka ka taka na biyu. Idan ka taka na biyu, zai taimaka ka taka na uku, haka har ka isa ilal qimmati. Yake cewa fala budda min at-ta'sili wa at-ta'sisi, babu makawa ɗalibin ilimi ya zamanto yana neman ilimi, sannan yana asasa wannan ilimin san tun daga fanni na farko. Ya kawo maganganu na wato mai hadda yayin kuna ce wa qur'anin qara'anahu litaqrahu 'ala nas. Allah ya ce kuma wannan alqur'anin mun sauka maka dan ka karanta shi mutane ala muksin, sannu sannu, kar ba jumla. Shi yasa Abu Abdurrahman As-Sulami yake cewa sun ba mu labari waɗanda suke karantar da mu wato alqur'ani, irin su Usman ibn Mas'ud, irin su Usman bin Affan, sun kasance ayoyi 10 suke karanta a gurin annabin Allah. Idan suka karanta ayoyi 10 a gurin annabin Allah, sai su yi aiki, su fahimci ma'anan, sai su yi aiki da shi, sannan su ƙara 10. Mun fi sabbin ƙwaƙwalwa ne, yaran su ne fa a lokacin su Qur'anin ya sauka, amma ya 10 suke abin nan, in sun haddace sun fahimci ma'anan sun yi aiki, sai su je wata aya 10. Amma ka tsallaka, ya kawo ire-iren waɗannan ayan, wa qala kafaru laula nuzil, hatta annabin Allah ba a sauka masa Qur'ani lokaci da. Allah ce kadhalika linusabbita fi, ay anzalnahu mufarraqan linusabbita bihi fu'adaka warattalnahu tartila. Mun sauka da Qur'ani a rarrabe ne dan mu tabbatar da shi a kirjinka. Da haka dai wato Bakar Abu Zaid ya kawo a cikin wannan littafin shi na Hilyatu Talibul Ilmi, tun daga feji wato na wato 154 zuwa 150 wato da biyar. Fauzan yana da magana akan wannan ma abin nan din, shi ma a cikin Sharh Usul Thalatha yana da wa'annan maganganu, suna da yawa, ba za mu ɓata lokaci ba, da malai suke nuna abi ala tadarruj, ba wai kawai a tsallan baɗake ba. Da haka a daidai nan, kafin mu je abu na gaba, ka ji tsoron Allah, ka bi hanyar salaf. Wannan ba kwata-kwata ba hanyar salaf bane, ba hanyar malaman bane. Idan za ka karantar da musannaf, ka iya ka kware akan waɗannan sharuɗan da muka faɗa a can baya, To ka bari su ɗaliban da kake karatu da su ku bi bitadarruj har ku isa kan can wancan shi al-musannaf. Abin da yasa na ce ɗazu, lallai shi wannan wanda ya ɗauko musannaf, har ga Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, wallahi ba zai iya karantar da musannaf. Shine maganan gaskiya. Duk wani wanda zai gaya maka wata magana bayan haka, to kawai mujamala ya maka, munafiki ne. In ma bakin jahili bai san kwaban da kake fitarwa naka ba, in mana kuma kawai ya maka mujamala. Wannan shine maganan gaskiya. Kuma lalle dole za mu faɗa kamar yadda muka faɗa, za mu bi ta ƙasan, an yi ƙoƙarin gyarawa ta ƙasa, in ba ba kuma za mu hawo iska insha Allah. Abin da ya sa na ce abin nan, wallahi shekaran jiya ne na tunanin in wannan zama, na fara wannan tunanin zaman, wallahi a cikin minti 30 ina ji ko da wani abu da na saurari karatun da suke, dan ni gaskiya har ga Allah wallahi ba na sauraro. Amma ni ko Allah duk lokacin da ko scrolling na biyu, wallahi sai na samu kuskure. Mu ga kanmu gaskiya, wallahi sai na samu kuskure. So da na ji zan yi abin nan, sai na ce to bari in je dai in saurari karatun. Wallahi tallahi wani yana sa wai Albani magajin Dr. Idris. Wallahi ni ba magajin dakta ba ne, ni ɗalibin dakta ne. Ni ba ni son wannan istilahi a kaina. Yawa, kar ma ku buɗe wannan ƙofar. Su da suke ga magajin dakta ne, Allah ya ba su sa'a. Amma ni na faɗa, ni ko dakta mahaifina ne, ni ba ni son gaje shi. Gaskiyan da yi da ilimi da ya bayar da tsayoyin da Allah ya bani gwargwadon abin nan, ni ma in ya ƙoƙari na in aiki wannan musuluncin kafin koma. Amma ni bani bukatan gadon kowa. Yawa, ina da malamai da yawa, bani bukatan gado kowa a cikin su. Na'am, a cikin da fiye minti 30 da wani abun nan ba, wallahi na saurari kurakurai kusan guda 13. Yanzu don Allah, a littafin da ka ɗauko ka ce sai ka cije ka ce sai ka karantar da shi a cikin minti da bai fi 30 ba, karatun ya yi fa awa kusan 1 ne ina ji, ko awa 2 ne da minti 40. To ni iya minti 30 na saurara, amma na cire kurakurai guda 13. To ina ga kuma na gama saurara, wanda har yanzu iya nan na tsaya, ban abin nan ba. Sai dai wasu wanda na ga kuma wanda su ma na ga suna yawa a social media, wato na kalle su wannan kurakuran, amma ni dai iya abin da na ji kenan. To yanzu dan Allah dan uwa, mu gaya wa kanmu gaskiya, in dai a mukaddimar littafi kawai za ka yi kurakurai a minti 30 da suka sama da 10, dan Allah mun yi adalci wa kanmu barka ka ci gaba da karanta wannan littafin? Tsakani da Allah, mun yi aiki, mun yi adalci wa musulunci, mun yi adalci wa ilmul hadis, mun yi adalci wa kanmu? Shi dakta da ake dangana mu zuwa gare shi, ake cewa mu ɗalibansa ne, mun masa adalci? Kana ga wannan dakta zai burge shi yau da zai dawo duniya? Kana ga dakta ba zai yi maka fada akan wannan abin, ya ja ma kunne akan wannan ba? Bari mu buga misali. Wannan zai yi misali ce surutu kawai nake. Bari mu buga misali.
Har ofis ɗinsa yana zaune da koya a wajensa a gabansa. Kuma yana da ɗaya daga cikin malaman da suka ɗauki ja'iza suka rubuta da hannunsa suka bani.
Nan ya faɗi wani malamin sa ne, sai ke cewa yana cikin malamai da suka ɗauki ja'iza suka bashi akan shi wannan musannaf. Kaga wannan ƙaramin fa ɗalibin ilimi ba zai wannan kwaban ba a hadisi. Idan an ce aljaiza shine al'atiya, kyauta. Amma abin da yake so mene? Al-ijazatu. Abin fa da yake so ya faɗa kenan. Wanda wannan ko nukhba in ka itikanin ta yana cikin karatun, yana cikin turkut tahammul. Me ma'anar al-ijaza? Shine al-iznu bi riwaya, mutum yayi izini a yi riwayan abin da ya, kamar misali ni na ina da riwayan wasu hadisi, sai in ce na maka izini ka rawaici waɗannan hadisan da suke gurina. In karantar da kai littafi, ina da ijaza akan shi daga malamai, sai in ce na baka shi. Wannan fa ƙaramin karatu ne wannan. Nukhba tana cikin turkut tahammul. To amma sai ya kira shi mene? Ja'iza. Mu je abu na biyu da na kalata.
Girma yana ciki cewa littattafan da aka bar su suka zamto background da ake kwalliya da su a baya yayin karatu, a dawo da su a zo a karanta. To kaga ni da nake da wannan hadafin, na san ina na nufa kuma ina nake so in ji.
Yawa, nan yake cewa shine hadafin shi, wai littafan da aka sa su aka kwalliya ba a karantar da su sai ya karantar. Shine nake cewa.